Hukumar tace fina-finai ta Kano ta yi wa jaruma Asma'u Wakili da aka fi sani da Asmi Wakili afuwa kan zargin da aka yi mata na yin wani bidiyon rawa da ya saɓa wa ƙa'ida. Hakan ya biyo bayan kamun kafa da lele gajin da jaruma Aisha Humaira ta yi don ganin an yafe wa Asmi Wakilin. Rahotannin da Freedom Radio ta samu sun nuna cewa an sha kwarbai tsakanin jarumar da jami'an hukumar a matakin farko. Lamarin da ya kai an garzaya zuwa kotu, sai dai ba a samu zaman shari'ar ba, inda aka mayar da ita hannun 'yan sanda a jiya Litinin. Sai dai a yau an samu daidaito bayan tsayin dakar da Aisha Humairan ta yi. Kan hakan ne kuma muka tuntuɓi kakakin hukumar tace fina-finai ta Kano, Malam Abdullahi Sulaiman, wanda ya mana ƙarin bayani kamar haka.
A jiya hukumar tace fina-finai ɗabi ta jihar Kano ta gurfanar da ita wannan jarumar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wata ko Asma'u Wakili, wadda aka fi sani da Asimi Wakili, biyo bayan wani bidiyo da ta yi ta saki wanda yake kewaye gari, inda hukumar ta karɓi ƙorafe-ƙorafe daga ɗaiɗaikun mutane dangane da rashin shi cancantar wannan bidiyon, a inda ita hukumar ta kirawo ta kusan a sati 5 ba ta samu damar zuwa ba, inda daga ƙarshe ta ba da uzurin cewa ba ta garin. Inda bayan ta zo hukumar kuma aka daraktan da yake kula da sashen su ya karanto mata cewa ga ƙorafin da yake a kanta dangane da bidiyon da ta yi, inda kusan bata amsa ba, ta yi gaddama, kusan abin bai yi daɗi ba. Hakan ya sa ita hukumar ta tura ta kotu. So bayan zuwa kotun jiya, kusan dama gaskiya abu ne wanda kusan ta zo gidan ne kusan ƙarfe 2:30 ma ta zo haka, kusan ƙarfe 3 dai ana kusan ta taɓar za ta yadda ma ba ta yadda ba, har kan har yasa aka kirawo 'yan sanda aka kai ta police station, inda daga nan aka je kotu. To kuma lokacin da aka je kotun, an je kusan a ƙurarren lokaci, akwai legal procedures da ya kamata a ce an bi su da yawa kafin a ce an kai ta, inda alƙali ya ce ba a bi wannan procedures ɗin ba, inda ya ba da shawarar cewa a mai da ita police station har zuwa a kammala tattara dukkan bayanan da ya kamata a kawo gaban shi, na inda zai jagorance wannan bayanan za su taimaka masa wajen yanke mata hukuncin da yake daidai da laifin da ta aikata. So bayan wannan lokacin aka dawo da ita police station, inda a nan ta kwana ma, inda a yau da safe kenan aka koma police station da zuma ta a koma kotu. To sai dai alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani, ita hukumar tace fina-finai da ita jihar Kano ba manufarta ne ta ga tana ɗaure duk wani wanda ya laifi ba. Ita babban makasudin kafa hukumar da muradinta shine kawo gyara tare da tsaftacewa ta kuma samun kyakkyawar alaƙa da fahimta da su 'yan masana'antar Kannywood da ita kuma kanta hukumar. So alhamdulillah, a jiya a mutane daban-daban sun kirawo mu wannan hukumar dangane da cewa a yi mata afuwa a kuma zauna a teburin sulhu domin a ga an daidaita akan laifin da ake tuhumata da ita, wanda kuma a jiya dama babban laifin da ta yi shine rashin amsa laifin da ta yi, kusan ta nuna ma ita bata yadda ma laifi ta yi ba, wanda hakan kusan shine yasa aka ce to tunda dama duk inda aka sami irin wannan rashin fahimtar, to kotu ake tafiya, sai kotu ta tabbatar mata ta yi laifin ko bata, tunda mu ma dama zargin ta muke yi. So alhamdulillah, a yau din aka dawo ta yadda ta ce ta amsa laifin da ta yi, inda shi shugaban hukumar tace fina-finai ɗabi ta jihar Kano, Alhaji Abba Almustapha, ya ce to shi dama ba manufar wannan hukuma tashi bane ba ganin an ɗaura mutum ko an ci zarafin shi. Babban makasudin ga shugabancin shi shine kawo gyara da kawo ci gaba a jihar Kano da kuma samun fahimtar juna tsakaninsa da abokanan hulɗa na wannan hukuma. Aka kafa mata sharaɗi, ɗaya daga ciki babban sharaɗin da aka bata shine cewa za ta rubuta takardar neman afuwa a rubuce, da zuma cewa wannan takarda ce a matsayin shaida, inda a gaba aka same shi da irin aikata wannan laifin makamancin wannan da ta aikata, to hukuma ba za ta yi mata wata afuwa ko ta saye ta ba, za ta ɗauki matakin da ya dace a kanta. Kuma alhamdulillah ta samu rakiyar yar uwarta, ƙawarta a masana'antar, yaya kuma a gare ta, kamar yadda ta ambata, watakan Aisha Umaira, kusan su suka jagoranci wannan zama na maslaha da aka yi. Kuma alhamdulillahi umarnin da aka fa mata ta cika, domin muna nan da takardar mu a hannu na afuwa da ta nema. Kuma a yanzu haka Tana nan ma hukuma ta rabu da ita, ta tafi ta ce ta ci gaba da gudanar da ayyukanta. Sai dai kuma hukuma, kamar yadda aka sai, za ta ci gaba da saka ido akan ta da dukkan wani ɗan masana'antar Kannywood da dukkan wani abokin hulɗa na wannan hukumar, na ganin cewa ta tabbatar da ana yin aiki bisa doro da ƙa'ida na dokar da ta kafa wannan hukumar.
To Allah ya kyauta ya kuma kiyaye gaba.